Mun ƙalubalanci masu ƙungiyoyi masu sukan maulidin Annabi alaihi salatu wassalam. Bana a Kaduna an gayyace ni maulidi, wani malami da ya ƙare bayani, shi abin da ya maganganu a kai yana so ya kare maulidi daga cewa ba bid'a ba ne. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zancen bid'a tare da shi. Magana cewa maulidi bid'a ne, wanda duk ya faɗi haka shi ba almajiri ba ne wanda ya karatu wurin malamai, kuma ba wanda zai gane karatu ba ne ko da ya yi. Domin maulidin Annabi abin da ba ake ce ma bid'a, abin da ba a yi shi ba tare da Annabi, ba a yi shi lokacin rayuwarsa ba, ko ya gani balle ya ba shi hukunci, ba a yi shi ba jumla, daga baya kuka kage abinku, shi ake kira bid'a, ko ta zama mai kyau ko ta zama wato mai muni. Sai na gaya wa mutane a Kaduna cewa maulidin Annabi shine sunnar Annabi Muhammadu. Saboda in ka ce maulidi bid'a ne, to ka ce haihuwar Annabi fa ba a yi ba, mu muka kagata. Wanda duk ya ce ba a riga aka haifi Annabi ba, yanzu kuka kago an haife shi, in an haife shi wane ne? To abin da fa mai gaya muku maulidi bid'a ne yake gaya muku. Kamar taron zanen suna, masu ƙungiyoyi sun taru sun ce taron zanen suna wai Shehu Usmanu ya ce bid'a ne a cikin littafinsa Ihya Sunna. Muka ce a'a, ba taron zanen suna ya ce bid'a ba ne. A'a, jama'ar da suke taruwa yana ce jam'un nasi alal aqiqati, tara mutane yadda ake dangin mata mai haihuwa da dangin mijin matan nan da ta haihu za su taru da safe, in za a je a yanke wannan dabba ɗin ita ce aƙiƙa, sai su tattaru a zo a kalli dabban, ana kallo mai yanka na yankewa. In dabban nan na da ƙiba, za ka zo ana tafira, kai wane ya sai rago isasshe, kai masha Allahu. In biyu ne ya faɗi biyu ne, in uku ne ya faɗi uku ne, in sa da rago ne ya faɗi sa da rago. To wannan abin da mutane suke zuwa su taru akan dabbar suna, Shehu ya ce bid'a ne, saboda wani bai da abin da zai sayi dabbar. In an ce mu a yanke dabba, an ce babu, sai kuma surutu ya bi gari, wannan mutum zai muzanta, hankalinsa zai tashi. Shi yasa bid'ar take bid'a ma a wannan wurin. Amma ba wai a taru a ce ai salati 10 ga Annabi, yaron nan Allah ya mishi albarka, Allah ya sa mishi kaza, Allah ya sa mishi kaza, Allah Ubangiji ya sa mai tausayin iyayensa ne, Allah ya sa kaza. Wanda duk ya ce haka nan bid'a ne, bai san abin da Shehu ke nufi ba, kuma bai je wurin malamai karatu ba. Don haka maulidin Annabi an haife shi sunna ne, ba bid'a ba ne. Abinda a bid'a, yadda mutanen Gwadon Gaje suka gayyato Zuru, suka gayyato Ƙashin Zama, suka gayyato Birnin Kabi, suka gayyato Zauro, suka gayyato Kalgo, suka gayyato Sakkwato, suka gayyato gabar da yamma, kudu da arewa, a zo a taru a karanta maulidi. To gayyato wannan shine bid'a, ba a yi lokacin Annabi ba. Shi kuma kaman dai taron zanen suna ne, yadda mutane ke cewa wai ba a yi taron zanen suna ba, irin ma wanda ake haɗa mutane a yi addu'a. Na ce to abin da ba a yi ba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a samu ɗan mu'abba ko kuma maba a aike shi a ce ya bi gari, da duk ya ga mutum sai ce wane ana zanen suna ƙofar gidan wane, wane ana zanen suna ƙofar gidan wane. Shine ba a yi ba lokacin Annabi. Lokacin Annabi kuma babu dalilin a yi haka nan, saboda duk wani magidanci musulmi yana nan gidan Annabi. Yadda iyayenmu da kakanninmu suke, Allah ya saka musu da alheri, haka ake a can asali lokacin musuluncin. Saboda me? A lokacin musulunci sosai duk sahabi ya haihu a duniya, in ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zauren Annabi ake suna. Haka in akwai dattijo ga gari ya haifi ɗiya, in ɗiyan nan sun kai 20, kowa ya arme ya koma tashi unguwa, in ya haihu gidan tsohon nan za a yi suna, saboda za a gaggayo ma kowa. To haka wanda duk ya haihu lokacin sahabbai, gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nan ake yin suna. To kuma ba buƙatar a tura ɗan mu'abba ko ma ba a ce ya je ya faɗa mutane, don kowa na nan. In mutumin nan zai ce matata ta haifi ɗa ya Rasulullahi, sai Annabi ya ce kai ku yi masa murna an haihu kaza ka yaushe ne, In ya ce jiya ne, da wani lokaci? Da safe. Sai ce to rana ita jiyan nan za a taru sai a yi addu'a. In rana ita jiyan nan ta faru, ba gayyatun mutane za a yi ba, dama suna nan. Sai a ce a yi salati 10 ga annabi. An yi salati, sai a kawo ma annabi yaron nan ko yarinyar nan ya mata tahaniki, shine tauna abin da zai tauna ya sa mata a baki, a raɗa suna, a yi addu'a cewa Allah ya ƙara mata albarka. Haka ake abun ya zo har uwayenmu. Da ya zo har uwayenmu, sai a ga yaro ƙarami an taru an masa addu'a, an yi komai, an mishi aski, an yi komai, an raɗa masa abin da za a raɗa masa na suna. Wata 1, wata 2, wata 3, yaro ya iya, ana ba shi nono yana sha lokaci lokaci har ya iya zama, sai kaga an yi mai sadaka. In ya iya rarrahe, sai ga an mishi sadaka. In ya iya dabo dabo, sai ga an masa sadaka. In ya iya tata, za a mishi sadaka. In ya iya tafiyar da kyau, za a yi masa sadaka. Da ya iya cewa baba, za a kai shi makaranta, malam ya sa mishi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. In ya kai ƙarshen Fatiha ya haddace ta, za a dafa wake. In ya kai alamtar kaifa, za a yi sadaka. In ya kai sabbi, za a yi sadaka. In ya kai amma, za a yi sadaka. In ya kai ƙuluhiya, za a yi sadaka. In ya kai tabara, za a yi sadaka. Yusabbihu, za a yi sadaka. Hemin, za a yi sadaka. Wala tujadilu, za a yi sadaka. Qala, za a yi sadaka. Innama sabil, za a yi sadaka. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl, za a yi sadaka. In an je dogon alif makarar basin, za a yi masa sadaka har da yanke yanke. Za a ga an taro, har naɗi ake masa ma, a ajiye Ƙur'ani gabansa. Sai a ga an taru. Wani lokaci mata suka ga akwai ɗan dama, sai a ga an sheko, an ɗan shafi jikin shi, an aza ga ƙirji, wa ya samu albarkacinsa. Kuma akwai ta. Wanda duk ya zama haka, babu abin da zai hana Allah ya masa albarka. Amma mu yanzu yaro na iya zama a yi sadaka, yana iya rarrahe a yi sadaka, ya iya tata a yi sadaka, dabo dabo a yi sadaka, ya iya tafiya a yi sadaka, a kai shi makaranta ya gama fata a yi sadaka, ya kai shi ya ƙare alamtar kaifa a yi sadaka, sabbi a yi sadaka, amma a yi sadaka, uluhi a yi sadaka, tabara a yi sadaka, yusabbihu a yi sadaka, hemin a yi sadaka, wala tujadilu a yi sadaka, qala a yi sadaka, innama sabilu a yi sadaka, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli a yi sadaka. An ya kai alif lam mim zalikal kitabu a yi sadaka. Ba a yin haka na yanzu. Dan me ko yaran za su yi albarka? Sai a ga yaro yana dambe da uwar shi ko uban shi, saboda bai da tarbiyyar da Annabi Muhammadu ya bayar. Don haka koyaushe dole yara su yi albarka da don ku an neman musu albarka. Don haka nake kira ga jama'a, maulidin Annabi Muhammadu ba bid'a ba ne, shi kam sunna ne, don yayi da kansa. Yana azumi Litinin, yana azumi Alhamis. Sayyidina Abubakar ya yi magana da shi, ya Rasulallah, na ga wani abu wanda ina so in tambaye ka. Me kake so ka tambaye ni? Abubakar ya ce, ran Alhamis in kai azumin ka na nafila kuma kana yi ran Litinin, to ran Alhamis in kai ka sha ruwa, kana ba mu dabino da ruwa, su muke sha, shikenan a yi sallah, in an ƙara isha'i kowa ya watsi. Ran Litinin za ka ba mu dabino da ruwa da gurasa da romuwa da zuma da inabi da sauransu. In ka ƙare ba mu, sai ka ce, hadhal yawm yawmu wulidtu, wannan rana radda aka haife ni kenan, lokacin da uwata tana da ciki na ta ce na yi magana ina cikin cikinta, lokacin ina cikin cikinta ubana ya rasu ina wata 2 cikin ciki. Wallah, menene maulidi wannan? An haife ni ran Litinin watan Rabi'ul Awwal, kuma cikin watan Rabi'ul Awwal 12 ga watan da asuba aka haife ni. Ai an gama maulidi. Kuma ya ba da liyafa an ci, in ji Sayyidina Abubakar. Ya gaya muna ran nan aka haife shi. Mu iyakan maulidi kenan, ba mu san wani abu ba ko? To don haka wannan sunna ne. Amma a ce a gayyato jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, shine a lokacin rayuwar Annabi ba a yi ba. Kuma ya zai gayyato jama'a za a yi wato ainihin bukin ranar haihuwarsa? Ai kaga ba zai yi ba. Kamar wani wawa ne cikin kasa nake ji yana tambaya cewa wai tunda ba a yi maulidin, an yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nan ana yi, ana gaya mutane bid'a ne, sai aka zo ana maulidin Shehu Tijjani, sai aka zo ana maulidin Shehu Ibrahim, sai aka zo ma malaman ku manya manya na cikin ƙasa kuna ta maulidin su.
Saboda me kuke? Na ce saboda in za ku kwashe ku mutu ku mutu, kuma ba ku isa yanzu ku hana ba. Sai aka yi shiru.